Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ai ciyar da kadangaru baya hana Allah yi wa bawansa hisabi, don muna cikin jam'iyya an zo an yi abu ba mu yi da niyyar cewa a cutar da al'umma da 'yan uwanmu ba.
Kuma ka faɗa ka ƙara faɗa, barin gaya maka, wallahi ko yanzu Malam Albuci ya je zai ga gwamna, ba a tare shi, zai tafi ya je ga gwamna.
Mu sojojin baka ba abokan rigima bane, abokan taya gwamnati aiki ne.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan halin da ƙasar nan ke ciki tare da rashin gamsuwa da da yawa daga 'yan siyasar ƙasar ke nunawa, na irin salon ludayin kamun wannan gwamnati ta jam'iyyar APC da shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke jagoranta. Da yawa daga 'yan siyasa, musamman ma wanda ke hamayya da gwamnatin, na ganin suna da wata dama da za su iya yin amfani da ita wajen nema wa kansu makoma a zaɓen 2027, makomar da suke ganin za su yi amfani da ita ne inda gwamnatin APC ta gaza, musamman ma wajen tsindima al'ummar Najeriya cikin halin kakanakayi da jam'iyyun hamayyar ke kokawa. Cikin wannan yunkuri dai an ga wasu jagororin siyasa a Najeriya na yin wasu ziyarce-ziyarce, wanda hakan ke alamta cewa akwai yiwuwar an fara kulle-kulle na zaɓen 2027 tun yanzu. An fara taɓa alli da wanda ake ganin ya isa, kuma idan ya sa hannunsa tafiyar za ta iya samun nasara. An ga wata ganawa da aka yi tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya tattaki har gidan Malam Nasiru El Rufa'in, inda kuma aka ce sun yi wata ganawa ta sirri, ganawa da aka ce babu wanda ya san me suka tattauna. Kazalika a cikin wannan makon dai an ga wata ziyara ta musamman da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar shi ma ya jagoranci tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Aminu Waziri Tambuwal da kuma tsohon gwamnan jihar Adamawa Jibrilla Bindo, waɗanda suka ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har Daura, wanda kuma nan ma aka ce sun yi wata tattaunawa, wanda jim kaɗan bayan wannan ziyara masu fashin baki suka yi ta bayyana ra'ayoyinsu, inda wasu suke cewa Atikun ne ke da wata buƙata ɓoyayya, yayin da wasu kuma ke ganin za a yayyafa ruwa ne ga siyasar shugaba Muhammadu Buhari, wanda ake ganin a zaɓen 2027 shi ma yana da bakin magana. To sai dai jim kaɗan bayan Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar da Aminu Waziri Tambuwal da Jibrilla Bindo sun bar Daura, awanni kaɗan sai ga kuma Ali Modu Sheriff, shi ma tsohon gwamnan jihar Borno, ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda shi ma aka ce sun yi wata ganawa. To ko da dai a gefe guda ita ma jam'iyyar APC ba a barta a baya ba, domin ta ƙarƙashin ƙasa an ce tana ta kulle-kullenta domin ganin ta ɗinke barakar da ke gabanta. A wani rahoto da ke fita shi ma an ce Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ɗin yana ta ƙoƙarin fararto Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso domin ya tafiya da shi. To sai dai an ce akwai wasu tubala da suka yi wa Kwankwason tarnaki da yake ganin lokaci bai yi ba da zai tsallaka tafiyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Babban tubali da ke gabansa shine shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda aka ce zama ne kawai na doya da manja, matuƙar dai ɗaya na guri to fa ɗaya ba zai tsallaka wannan guri ba. To sai dai irin wannan ƙalubale da jam'iyyar APC ta sani ƙarara cewa matuƙar bata warware shi ba to za ta fuskanci matsala a zaɓen 2027. Matsala ce da hatta 'ya'yan jam'iyyar APC na ganin matuƙar dai APC ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bata mai da kai ta warware ba, to fa babu ɗan Najeriya da ya san me yake da zai ƙara dangwala mata ƙuri'a. Aminu Mai Dawa Fage ɗan jam'iyyar APC ne da ke cewa suna jan hankalin shugaban ƙasa da ya yi duba bisa halin da al'ummar ƙasar nan ke ciki, wanda muddin dai ba ya haka ba to komawa za su jawo ɗan Najeriya ba zai sake aminta da su ba.
Ja hankalin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu don gane da yadda ake wa mutane tukin nan mulki na jam'iyya tamu ta APC a faɗin Najeriya. Ba mu zaɓe ka domin a zo a gallaza wa talaka ba, a sha wahala, a kasa ci so uku, a kasa kai ziyara wurin 'yan uwa da 'yan uwa. Mun zaɓe ka ne bisa yaƙinin cewa kana da gogewa ta dimokuraɗiyya, kuma na biyu kai ɗan kasuwa ne, kuma sannan ka daɗe a cikin dimokuraɗiyyar nan, bambancin ku da wanda ya sauka.
Bara a ce ku 'yan jam'iyyar APC ne kuma ajiye ku kuna faɗar wannan.
To ai wannan shine magana ta gaskiya, ai ciyar da kadangaru baya hana Allah yi wa bawansa hisabi, don muna cikin jam'iyya an zo an yi abu ba mu yi da niyyar cewa a cutar da al'umma da 'yan uwanmu ba, don mu Ma kanmu a cutar da mu ake, domin me? Muna da 'ya'ya, muna da 'yan uwa, kuma ba ƙuri'an mu ce kaɗai ta ba wa Tinubu nasara ba. To dole mu fara gaya mai wannan gaskiya.
Menene matsala?
Matsalar da take ya kau da kai daga 'yan majalisar mu na tarayya da na dattawa, saboda gabaki ɗayan su ba al'umma ne a gaban su ba. Mai sauraro zai iya gamsuwa da ni ta hujja guda ɗaya zuwa biyu da zan ajiye, domin idan bai zauna da 'yan majalisu ba, ko ba wani alkawari ko ba ɗaurin ɓoye a tsakanin su, bai isa ana rantsar da shi ba, bai je ko ofis ba, a nan take kalli faɗin mutum miliyan 200 ka ce musu wai ka janye tallafin mai, kuma wanda daga janye tallafin man nan hatta kai kanka wanda kake ƙasar shugaban ƙasa da wanda kake makota da gidansa, ka san yanzu wannan abin ya zama halin ni'yasu.
Akwai tallafi da shi shugaban ƙasa ya ce zai ba gwamnoni na kayan abinci da za a rage raɗaɗi da kuma naira 50,000 50,000 da za a raba 'yan Najeriya. Shin wannan ba kyautata ba ne shi?
Ba kyautatawa ba ne. Idan ya ba gwamnoni ya yi ciko a tudu, ba za su bayar ba. Mutanen da suka rantse da Alkur'ani da za su kare dukiya da haƙƙin mutane da hanyoyi da lafiya da komai, wanne suka yi a cikin gwamnonin Najeriya? Wanne aka yi? Saboda haka idan ya zo ya ba su, ya yi ciko a tudu ne, babu abin da za a yi. Kowa yana da account a Najeriya, kuma kowa yana da BVN, a watsa kowa mai rabo ya samu. Wannan shine ne muka tabbatar. Idan kuma tallafin abinci zai bayar, a duba wajen marasa lafiya, a duba kuma hakimai a basu. Amma su sono an ba su Paris Club, an ba su menene, an ba su menene. Ga na wata shida shidan nan ma da aka bayar, a bada 30,000 30,000. A gwamnonin Najeriya wanda ya ciri tuta ƙwaya ɗaya ne, Baba Gana Umara Zulum, shine yake kyautata wa al'ummar su gwargwadon iko in abu ya zo daga sama. Amma waɗannan ragowar gwamnonin daga ɗan koyo fa sai wanda suke bin umarnin su ubangida, shine fa abin da ya cutar da arewa.
Aminu Mai Dawa Fage kenan na jam'iyyar APC. To sai dai gabanin mu koma al'amuran da suka shafi jam'iyyar APC, bara mu gangaro al'amuran siyasa a nan Kano, musamman ma da za mu waiwayi jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano, wanda muka samu bakoncin Zirkan Laini Sani Adam Ya da Kwari, wanda ya shigo yana taya murna bisa lambar girma da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya samu dangane da yabo da yake samu daga irin waɗancan mutane.
Ta 'yan Kwankwasiya gida-gida murnar samun wannan namba ta girmamawa da Abba Kabir ya ci na gwarzon shekara ta 2024 wajen taimakawa al'umma da kuma duk wasu abubuwa da ya kamata a ce mai girma gwamna ina yi. Cikin hukuncin Allah, wasu ƙungiyoyi da kuma wasu jajirtattu manyan mutane da ƙungiyoyi suka rinka kawo ziyara domin gani kafa da kafa wannan jiha tamu domin su taya shi murna, har ma da bashi nambar yabo. Muna godiya da wannan tsakani da Allah. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kayi da shi da shan da raishensa gashi nan har duka wasu jihohi zuwa ake ana yabawa wannan dashe da kai. Ubangiji Allah ya sa abin nan ya zama alkhairi. Bayan haka, duba da yanayi da muke ciki, mu ƴan ƙananan kuma Garin Malam muna cikin wani yanayi. Lillahi wa rasulihi, mun zo mun ce a gyara, a gyara, ana ɗaukar mu kamar mukiya, an daina yin komai da mu, ba ma a yin komai da mu. Harka irin wannan mu mun san lalle tsari ne na siyasa, kuma shi harkar siyasa a duniya ake yin ta, babu wani wanda ya je lahira yi siyasa, dole a duniya za a yi ta, a duniya za a batta. Mun yi ƙoƙari da ƙungiyoyinmu da kuɗinmu da jininmu da komai, mun fito mun yi tsakani da Allah, amma yanzu an ɗauko wasu ɗan gaza gani da ƴan ba na iya ga su nan an kasa, su ne suke shugabancin ƙaramar hukumar Garin Malam ɗin. Asali ma za ka ga wa'annan aka ɗauka masu ba da shawara kwata-kwata, mu lokacin da muke gwagwarmaya muke yin wannan wahalhalun kashe kuɗaɗenmu da komai ba mu san su ba, amma yanzu za su ce a yi, su za su ce a bari, an ɗauko su, su ne ofis, su ne ko ina aka ce za a je su ne. Lillahi wa rasuli, irin wayannan abubuwan muke so a gyara, saboda mu kallon da muke yi ƙaramar hukumar Garin Malam ta mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ce, ƙaramar hukumar Garin Malam ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf ce. Mu dai mun san tunda muka taso, tun ba mu da wayo aka ce mana wannan shine Kwankwaso, muka riƙe shi hannu biyu biyu, ina yin iya bakin kokarinsa, kuma mu har gobe mun san Garin Malam babu wani wannan isa ya ci in dai ba wannan jam'iyya da Kwankwaso yake ciki, kowace iri ya shiga mu muna ciki, saboda mun ga amfaninta, mun ga kuma iya abubuwan da yake yi. Bayan haka ba zan wuce ba, ina so nan miƙa jinjina ga Honorable Nura Tasu'u ya da Kwari. Cikin hukuncin Allah, wani lokaci muna nan asibiti muna aiki, to asibitin ya fi shekara nawa babu wuta, wasu abubuwan ma an siyo mana injina ne na za su yi aiki da wuta, amma Allah bai bada ikon jona wutar ba. Wutar da tunda ta lallace aka ce za a bada kuɗi dai, shi asibiti yana fama da yadda yake, ƙarshe dai aka bar magana wuta. Cikin hukuncin Allah, Honorable Nura Tasu'u ya zo ya bada kuɗin wannan gyaran NEPA a take a gurin, ice a zo ko nawa za ta ci a gyara. Muna godiya Honorable Nura Tasu'u ya da Kwari. Wannan jam'iyya ta mu taya ta da addu'a, in Allah za ta zama mana alkhairi. Shi kuma Abba Kabiru muna daɗa taya shi murnar wannan samun jajircewa da wannan samun lambar yabo.
Zulkarnaini Sani Adam ya da kwari kenan na jam'iyyar NNPP, wanda shi ma Rabiu Eme ya kasai na jam'iyyar NNPP mai lakabin sai fa kai fa, shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba, tunda dai gwamnan Kanan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ciri tuta domin kowa shaida ne na irin ayyuka da yake malalawa. A da haka ya ce shi ma sai an ji shi wajen yaba wa talikin wannan gwamna.
Wato ba za mu gajiya ba wajen godewa mai girma gwamna yadda ya canja tasawirar jihar Kano, musamman yadda a wannan sati da ya wuce aka tara 'yan fansho aka sake musu kaɓakin arziki. Mutane da suka amfana da wannan abu na gratuity suka ce mu gode wa mai girma gwamna, domin mai girma gwamna ya fitar da mu, ya fitar da kitse daga rogo. Shi yasa muke sake godiya da mai girma gwamna. Sannan muna sake godewa dai mai girma gwamna yadda ya tsaya tsayin daka, musamman yadda ya tsawa da waɗannan faɗace-faɗace da ake yi na daba, ya yi wa mai girma kwamishinan 'yan sanda umarni na lalle a kawo zaman lafiya a jihar Kano. Kuma alhamdulillahi yanzu jihar Kano ta soma samun zaman lafiya, domin ko ina lungu da saƙo godiya ake wa mai girma gwamna. Allah ya saka masa da alkhairi.
Ana zargin wancan kuɗin fanshan da kuke bayarwa kamar zaɓa kuke ko 'yan jam'iyyar ku kuke bawa.
Ai abin da ake yi a wannan tsari da su kansu wannan hukuma da take wannan tsari, ba abin da za mu ce musu sai dai mu gode musu, domin ba sa son rai, ba sa son zuciya. Yadda mai girma gwamna ya ba su amana yake a gudanar da wannan aiki, wannan aiki yana tafiya daidai. Sannan a wannan gaba muna sake gode wa shi kansa ambasada Isiyaku Yahaya Talban Fanshekara yadda ya tsaya ike taimakawa matasa a jihar Kano lungu da saƙo. Kuma daman wannan bawan Allah mutum ne wanda ya tashi a gwagwarmaya, kuma yana da asibiti nasa wanda ko da yaushe in ka je ka same shi a cikin hidiman mutane yake. Talban Fanshekara ya ce a sake gaya wa'annan 'yan adawa cewa wallahi mai girma gwamna ya fi ƙarfinku, domin mai girma gwamna a shekara ɗaya aikin da ya zo da shi wannan jihar Kano ya fi shekara 8 da kuka yi, domin al'ummar jihar Kano shaida ne yadda mai girma gwamna yake tsaye akan harkar ilimi, yake tsaye akan harkar ma'aikata, yake tsaye akan ayyuka na raya ƙasa, kuma ya taimakawa su kansu 'yan kasuwa, sannan yake gyara asibitoci a jihar Kano. Ka duba yadda mai girma gwamna ya ba da umarni a tafi duk makarantun nan a gyaggyara su, sannan a sake gina wasu blocks blocks waɗanda su kansu classes ne waɗanda za a ci gaba da koyawa 'ya'yanmu na talakawa ilimi wanda aka ce ya zama wajibi.
Rabiu Eme ya kasai kenan na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar birni da kewaye. To sai dai da yake har yanzu muna jam'iyyar NNPP din mai mulkin jihar Kano. Shi ma dai matashin nan Jafar Rabiu Fanshekara mun jiyo shi ne da wasu kalamai na godiya ga gwamnan Kano bisa kulawa da masu buƙata ta musamman da ya ce ana yi musu ta hannun Talban Fanshekara.
Raban shekara na ya sami wani ƙari na kaman an ban wani kaya haka na kayan abinci.
Da me da me aka baka?
Kaman samurita, siga, ya biyo ta hannunsa a kira ni na karɓa. Na zo godiya tare da shi so ɗari so ɗari ina tare da shi. Amma alhamdulillah Abba Gida Gida ina tare da shi ina so ɗari. Ina godiya da shi da ƙarin abin da ake mana a Kano. Ko babu da yawa ana mana da ba laifi.
Jafar Rabiu Fanshekara kenan na jam'iyyar NNPP. Daga can ƙasa mai tsarki kuwa waɗanda suka rabota da tagomashi na ayarin 'yan siyasar gwamnatin Kano ne SA kan kafafen yaɗa labarai Honorable Babban Alhaji Sagagi muka jiyo yana yin wasu kalamai na martani kan wasu kalamai da 'yan jam'iyyar APC ke yi.
Ina so in sanarwa da Aruwa PRO na jam'iyyar APC na jihar Kano cewa maganganun da ka zo ka faɗa, ka zo kana wanke kanka kuma kana sake daban kwalo. Ka fito ka ce Malam Ali Bichi, advisor na gwamna Abba Kabir Yusuf, ba zai taɓa samun arziki irin na Rabi'u Suleiman Bichi ba. Kai kake arziki? Kai kake bayarwa? Ka san gobe? Kuma ka sake fitowa rediyo muna ƙasar Saudiya aka sake turo mun cewa kai ba haka ka faɗa ba. Kai abin da ka faɗa, Malam Ali Bichi ba zai taɓa zama sakataren gwamnatin jihar Kano ba. Kai kake ba da sakataren gwamnatin jihar Kano ko kai kake ba da mulki? Ka sake da kwalo. Jama'ar jihar Kano ne ba suke jin ka, masu hankali, masu nutsuwa, masu ilimi. Ba kai kake ba da mulki ba, Allah ne yake ba da mulki. A yau duk abin da Ali Bichi zai zama a duniya Allah ya gama rubutawa. Idan zai yi sakataren gwamnati dole su yayi. Amma ka zo ka ce kai ba haka ka faɗa ba, ga wani daban kwalan da ka sake yi kuma jama'a suna jin ka. Ina so in tabbatar maka cewa Malam Ali Bichi, ka je ka tambayi tarihi da kake cewa mahaifinsa babban malami ne a wannan karamar hukuma ta Bichi, kuma ya san Rabi'u Suleiman Bichi. Kai mu ma mun san Rabi'u Suleiman Bichi. Tun DPN ni babban Alhaji Sagagi nake bin Kwankwaso. Duk wanda ya zo a gabana ya zo. Na san wanda ya zo da arziki, na san wanda bai zo da arziki ba, na san wanda a siyasa ya samu arzikin, kuma akwai waɗanda arzikin bai yi wa al'umma rana ba. Haka maganar da yake faɗa Rabi'u Suleiman Bichi, ina so in gaya maka kai in baka sani ba, tunda kai ɓangaren gidan Shekarau kai zuwo ne a wannan gida na Ganduje. Rabi'u Suleiman Bichi duk abin da ake yi wa ɗan adam a rayuwar duniya ba abin da Kwankwaso bai masa ba. Duk abin da ake wa masoyi wanda kake zaton yana ƙaunaka ba abin da Kwankwaso bai masa ba. Tunda Rabi'u Suleiman Bichi ya so jikin Kwankwaso bai taɓa zama ba abin yi ba. Duk abin da Kwankwaso ya zama da Rabi'u Suleiman Bichi ya zama. Amma kana ganin irin abin da ya faru tsakanin Rabi'u Suleiman Bichi da Kwankwaso. Allah ka raba mu da butulci, Allah ka raba mu da hasada. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa Malam Ali Bichi Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi basira, kuma advisor ne na gwamna. Kuma ka faɗa ka ƙara faɗa, bari in gaya maka, wallahi ko yanzu Malam Ali Bichi ya je zai ga gwamna, ba a tare shi, zai tafi ya je ga gwamna. Amma mu da kake faɗa kake cewa ya kashe kuɗi ba a taimake shi ba, kuɗinsa ba su dawo ba, malam arziki na Allah ne shi ke bayarwa. In zai yi arziki da wannan tsari na Kwankwasiya sai yayi, in ba zai yi arziki da wannan tsari ba ba zai ba. Kuma dama mai rufin asiri ne, ba tafiya yake can yana bambaɗanci ba, ko ya tafi can ya yi maula, ko ya tafi can ya sai ya faɗa tukunna za a bashi. Ina so in tabbatar muku da cewa tsarin Kwankwasiya mu mun san shi, mu muke cikin sa. Wanda ya ce mana kulle za mu ce masa can.
Honorable Babban Alhaji Sagagi kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai. To sai dai daga karamar hukumar Rogo kuwa, Aminu Musa Sani Rogo muka jiyo yana yaba kantoman karamar hukumar Rogon bisa ayyukan raya ƙasa da ya ce kantoman ya shagaltu da yi.
Ya yi ayyuka a ƙasa da wata 5 ɗinnan, kusan guda 5 ko guda 6, wanda a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Rogo ne a wannan satin da ya wuce aka yi wa mutane kimanin mutum 250 aikin ido a nan cikin birnin Kano, wanda ya ɗauki nauyin ɗauko su da abin da duk za a yi musu na aiki da mai da su gidajensu, wanda aka kashe kuɗi kimanin naira 1,350,000. Shugaban ƙaramar hukuma ya yi ɗauki nauyin waɗannan abubuwa da taimakon kansilolinsa da mataimakinsa da sakatarensa da sauran al'umma. Allah ya sa aka yi wannan aiki a gama lafiya. Sannan kuma shugaban ƙaramar hukumar Rogo aiki kashi na biyu shine ya siyi magunguna na cutar mashaƙo da ake fama da ita a jihar Kano na kimanin naira 500,000, wanda aka raba su a asibitoci na faɗin ƙaramar hukumar Rogo kyauta ga masu fama da wannan larura ta mashaƙo. Sannan kuma shugaban ƙaramar hukumar Rogo Honorable Basiru Magaji Belli yana bayar da tallafi ga marasa lafiya da kuma ɗalibai da suke karatu a manya-manyan makarantu na faɗin jihar Kano, wanda wannan aiki ne wanda yake kusan kullum taimakon marasa lafiya da kuma ɗalibai. Sannan kuma abu na huɗu, shugaban ƙaramar hukumar Rogo Honorable Basiru Magaji Belli ya ba da gyaran motocin jami'an tsaro, security kenan, na faɗin ƙaramar hukumar Rogo. Za a gyara musu motocinsu domin su ci gaba da wanzar da samar da tsaro a faɗin ƙaramar hukumar Rogo. Sannan kuma shugaban ƙaramar hukumar Rogo a halin yanzu ya ba da aikin ginin ajujuwa a makarantar firamare da ke cikin garin Gwangwan. Ajujuwa ne kimanin guda huɗu wanda a yanzu haka ana gina su. Abu na gaba, shugaban ƙaramar hukumar Rogo kuma ya tallafa wa ɗalibai da kuɗin jarabawa ne. Kuma girma gwamna ya tallafa wa ɗalibai da kuɗin jarabawa gaba ɗaya wanda za su yi wa aiki. Shi kuma shugaban ƙaramar Rogo akwai waɗanda suke da ɗan inta za su yi jarabawa guda biyu, wasu daga ciki ya tallafa musu da kuɗin da za su yi jarabawar NECO. Sai abu na gaba kuma shine shugaban ƙaramar hukumar Rogo Honorable Basiru Magaji Belli yana kai ziyara ta gaishe-gaishe da ɗaurin aure da duk ziyara ta mutuwa an yi da sauransu. Wannan aikinsa ne wanda kullum baya zama, yana kan hanyar zuwa ziyarar gaishe-gaishe. Wannan kusan ya zama kamar ruwan shansa, kusan ko da yaushe wannan aikinsa kenan. Muna gode wa Allah da Allah ya bamu wannan shugaba a matsayin shugaba na riko a matsayin ƙaramar hukumar Rogo, kuma muna addu'ar Allah ya tabbatar masa da kujerarsa ya zama cikakken zababben shugaba in Allah ya yarda. Ina miƙa godiya ga Madugu uban tafiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tare da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalamu Gwarzo. Sannan kuma muna miƙa godiyar mu ta musamman ga jagororinmu na ƙaramar hukumar Rogo irin su Malam Abdullahi Sani Rogo, Honorable Speaker Jibrin Ismail Falgore, da kuma protocol na gwamna Honorable Abdullahi Ibrahim Rogo, da caucus ɗinmu da CRC ɗinmu irin su Alhaji Mandarogo da sauran waɗanda ba mu faɗa ba, da kuma council ɗin shugaban ƙaramar hukumar Rogo wanda suke ba shi haɗin kai akan duk abubuwan da yake, musamman mataimakinsa Honorable Rabi'u Yusuf Rogo da kuma sakatare Sani Abdullahi Fulatan da sauran kansiloli baki ɗaya.
Aminu Musa Sani Rogo kenan daga yankin ƙaramar hukumar Rogo. Shi ma dai Salisu Ado Kwaɗa Kibiya daga yankin Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP. Mun jiyo shi ne yana yaba Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ba za mu fasa yaba wannan zaɓaɓɓen sanata ba. Haka mai girma Abraham Kawu Sumaila ya taimakon al'umma a wannan karan. Mai girma sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila ya kuma zagayo a karo na biyu, ya zo ya kuma soke kabakin empowerment da isoke a wannan shekara. Mai girma Abraham Kawu Sumaila, a duk jihar Kano babu sanatan da zai zo duk wata biyar biyar zai dinga soke kabakin arziki idan ba zaɓen sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila ba. Ba mi da na sanin zaɓen wannan sanata ba. Mai girma Abraham Kawu Sumaila taimakon al'umma. Bari ku ji a lissafa muku irin kabakin arziki ga wannan zaɓen sanata da isauke al'ummar yankin Kano ta Kudu a wannan shekara ɗin da i. Kaga wancan tsohon sanatan sai ta yi shekara ɗaya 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 har sai 16, a duk shekara tana amfani da wata 12, bai taimaki al'umma ba, bai yi aiki na ƙasa ba, bai mana soke kabakin arziki yankin Kano ta Kudu ba. Dan haka muke ya ci ƙarshe. Yau gashi wannan mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila, waliyin sanata kuma Ramadanan sanata mai son taimakon al'umma, dubu jiran mutum ɗaya ka tafi la sarkin aiki, daga ina ka fito aiki, baba mai raba ƙofa, baba mai jin kan al'ummar yankin Kano ta Kudu, mai girma distinguished sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, baba uban kowa. Wannan sanata kana taimakon al'umma. A wannan karan ya soke al'ummar Kano ta Kudu a arziki. A wannan karan da ya soke kabakin arziki, limamai da dagatai da masu unguwanni sai maka godiya, suna fatan ina ma a samu sanata a yankin Kano ta Kudu kamar ka a baya. Gashi kuma sai yanzu aka samu sanata. Dan haka suka ce za su ci gaba da maka addu'a domin ka ci gaba da malala kabakin arziki a yankin Kano ta Kudu domin yan talaka su mora. Akwai wanda ice shi tun da yake a yankin Kano ta Kudu bai taba ganin kamar zaɓen sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila ba. Ya ga an soke kawayen arziki wata 5 baya, yanzu an kuma saukiya. To ku sha kurumin ku, tun da ake a yankin Kano ta Kudu za ku ci gaba da ganin kabakin arziki saso ba iyaka. Wannan za mu sanata kaga ya gyara mana asibitan mu da yankin Kano ta Kudu, wasu an gyara, wasu ana kai za a gyara. Kaga mai girma sanatan Kano ta Kudu ya gyara mana masallatai a yankin Kano ta Kudu, wasu kuma ana kan gyaran su. Kaga ya gyara mana tsangayu tsangayu, wasu an sai filaye, wasu kuma za a gina su. Kaga mai girma zaɓen sanatan Kano ta Kudu ya ɗebi ɗalibai ya tura su ƙasar waje karatu. Mai girma sanata ya kuma wayoyowa izo ya ɗebi ɗalibai na ɓangaren lafiya mutum 33, local government ko ina biya ɗeba local government 16, izo ibiya musu kuɗin makaranta duk watan duniya ga naira 10,000 10,000 ina biyan su, kuma har su gama karatu shi ɗauki na su. Idan banda sanatan Kano ta Kudu a gan duk jihar Kano sanatan da zai iya wannan, dan ba sanatan mai girma Auren Kawu Sumaila ba, shi kaɗai yake amfani zai iya irin wannan. Dan haka muka ci gaba da masa addu'a wannan sanata, Allah ya saka alkhairi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dan haka kujerar ka babu aro babu ɗani. Kaga mai girma Kawu Sumaila, titin da ya taso da ƙaramar hukumar Kibiya, al'ummar ƙaramar hukumar Garko da ƙaramar hukumar Kibiya suka ce in maka godiya, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya jika magabatanka, Ubangiji Allah isa sun huta magabatanka. Dan wannan sanata sun ce tun da ake a yankin Kano ta Kudu mutanen Auduga sun ce wannan gada idan damuna ta faɗi hankalinsu ina tashi, amma yau ga hizo zaɓen sanatan Kano ta Kudu, ruwa idan aka yi ya samu hanyar da zai shige, haka dare bai hana su ta hanyar nan ba, haka rana bata hana su ba, haka safiya bata hana su ba. Dan haka suka ce in maka godiya zaɓen sanatan Kano ta Kudu, Allah ya saka ma da alkhairi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kujerarka babu aro babu ɗani.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan daga Kano ta Kudu. Mulaka jam'iyyar APC da muka jiyo tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso yana yin wasu kalamai na bangajiya ga waɗanda suka halarci taron auren ɗansa, wanda ya ce siyasa ta biya shi wajen samun al'umma.
A madadina da iyalaina ina mika saƙon bangajiya ga mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mai girma DSP Barau Sanata Jibrin, da mai girma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano Nasir Gawuna, da ɗan takarar mataimakin gwamna Murtala Sule Garo, da mai girma shugaban kwamitin kasafin kuɗi na tarayya Abba Bichi, da ministocinmu guda biyu Abdullahi Mamati Gwarzo da Mariya Bunkure, da shugaban marasa rinjaye Madari, da 'yan majalisar jiha wanda suka halatta, da kuma tsofaffin kwamishinoni, da shugaban jam'iyya wanda ya turo da wakilai, da mataimakin shugaban jam'iyya, da PRO na jam'iyya, da sakataren jam'iyya, da kuma tsofaffin 'yan majalisa na jiha, da tsofaffin ciyamomi wanda suka halatta, da SSA na lokacin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, musamman SA protocol da tawagarsa, da dukkanin maza da mata 'yan jam'iyya waɗanda suka zo da waɗanda suka aiko da addu'a da wanda suka turo da wakilci. Muna godiya kowa da kowa da fatan kowa ya koma gida lafiya. Shi kuma yaro, Ubangiji Allah ya ba su zama lafiya, mu kuma Allah ya ba mu ikon ci gaba da taimaka al'umma. Nagode.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara a lokacin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To sai dai daga jihar Jigawa kuwa, dangane da al'amuran siyasa a jam'iyyar APC, dattijan nan Alhaji Karamin Jahun muka jiyo yana yaba gwamnan Jigawa bisa wasu naɗe-naɗe da ya ce ya aje ƙwarya a gurbinta.
Na zo na gode wa mai girma gwamna Malam Umar Namadi sakamakon wannan naɗe-naɗen da ya na baya, musamman ma SA Political Lawan Garba Bullet da kuma Interparty Bala Idi Kazaure, wayannan naɗi yayi su akan hurumin su, kuma dama dattijawa ne, sun san mutuncin kansu kuma sun san mutuncin jam'iyya. Amma mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri, mun gode ma, mun gode sakamakon yadda mutanen da aka gasa su a baya kake zazzaro su da kwadide kake gyaggyara musu zama, domin wannan shine kyakkyawar siyasa, shine kuma inganci na sasanto a tsakanin magoya bayan jam'iyya.
Wani tabbaci kuke da shi cewa su za su yi abin da ya kamata, duba da cewa kamar watakila tauna aya aka yi a baya su ma aka kawo?
Ai tukunna ma kujera ɗaya ta rage, dura na aka naɗa Ƙaramin Jahu a shugaban jam'iyyar APC na jihar Jigawa, to gyara ya ƙare. An samu
Ko dai rikici, tunda dai ana ganin wasu Ƙaramin Jahun su ne masu haifar da rikici a jam'iyyar.
Babu rikici, ai zuwa za a yi a gyara jam'iyya ɗoɗar, ba za mu sai da takara ba, ba za mu cuci mutane ba, jam'iyya za ta yi aikinta kuma gwamnati za ta yi aikinta, za a haɗa a ƙarfi da ƙarfe domin samar da demokradiyya a Jigawa.
Ai ana ganin wai APC tana ta ɗaukan saiti, su Ƙaramin Jahun ɗin su ne masu kawo mata tarnaƙi ga misali.
Ina gaya maka, wannan mai girma gwamna Malam Umar Namadi gwamna ne jajirtacce, saboda haka muna nan muna wa Allah godiya. Mu muna neman za mu samu a suna leƙa aljihunmu mai suka gani za su ɗauke. To Allah ya taimake mu, mun samu shugabanni na ƙwarai masu amana, masu adalci, masu tausayawa da suke so al'umma ta ci gaba. Da wannan nake miƙa saƙon godiya ta ga manya-manyan naɗe-naɗen da aka yi na manyan SA, musamman ma shi kansa Lawan Garba Bullet da Usman Haladu Kanya da Bala Idi Kazaure da Abdurrahman Alkasim da kuma Khalid S Ibrahim Birnin Kudu. Da mai girma gwamna, muna godiya ga manya-manyan kwamishinoninka irin su Awal Osi, su kwamishina Dafta Kainuwa, su kwamishina shi kansa kwamishinan local government mai kuɗi Garba MK da kwamishina injiniya Gambo Aujara. To wa'annan kwamishinoni ne masu dacewa wanda suka cancanta, wanda suke kare wa gwamnati mutuncinta. Mai girma gwamna, muna godiya, amma tabbas mu 'yan jam'iyya muna nan muna nuna goyon bayan mu, kuma a daɗa ƙaro mana shugabannin jajirtattu wanda za a haɗu ƙarfi da ƙarfi a ci gaba da aiki. Mu sojojin baka ba abokan rigima bane, abokan taya gwamnati aiki ne.
Alhaji Karamu Jahun kenan daga APC jihar Jigawa, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.